Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci insha Allah. Idan yau ne farkon zuwa ka kan wannan channel namu, ka danna mana subscribe, ka mana like, sannan ka mana share insha Allah. To yau muna ɗauke da wani sirri, sirri na mai neman mulki insha Allah. Eh, mai neman mulki, kan mutum ne yana neman sarauta ko wani ɗan siyasa yana neman wani kujera, ko kuma a'a, akwai wani ofishin da kake so a ajiye ka insha Allah, ko kuma kana da wani wuri dai da kake so a fite ka a ɗan ɗibiya ka wani wuri insha Allah, ko kuma a tura ka daga wani wuri. To biznillahi, to da farko ana samu wato almajirai 90 ɗari ba ɗaya, wato 99 kenan. Idan an samu almajirai 99, to sai a bar su zo su zauna, sai su karanta, kowa zai karanta wato Suratul Yasin kafa ɗaya ɗaya bisa ga niyya. Eh, ana samu wato candle, wato candle ɗari ba ɗaya shi ma gaban kowa, sai a kunna waɗan, sai a ɗan jera ma kowa gabansa candle guda guda, kowane mutum ɗaya da candle guda, a zauna a ɗan circle ɗin insha Allahu. Eh, to idan an zauna yi wannan, ana samun ɗaki ne wanda ba kowa ciki insha Allahu. To sai aka kowa ya karanta Suratul Yasin kafa ɗaya ɗaya. To idan an karanta Suratul Yasin kafa ɗaya ɗaya, sai a karanta wato Suratul Mulk, shi ma kafa ɗaya ɗaya, wato an samu daidai 99 kenan. Sai kowa kuma ya karanta wato sunanakin Allah tun daga Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Malik, Al-Quddus har zuwa As-Sabur, shi ma kowa zai karanta su kafa ɗaya ɗaya bisa ga wannan niyya. Amma idan za a yi wannan lazimin, ana shafa ma kowa carbin kowa, ko kuma kowa na shafa ma jikin kowa wato turaren jinnu, za a zauna kowa ya ɗan shashafa ko da ɗan kaɗan ne aka ga hannuwansa, ko kuma a'a a shafa wa carbi, sai a zauna sai a shafa wannan candle nan, wato wannan turare ɗin. To idan an gama sai a kunna wato wannan candle nan. Eh, idan an gama sai a kunna wato wannan candle, sai a bar har gari ya waye. To insha Allah sai a samu abin yanka kamar rago haka, farar rago, sai wato an yanka, wato sai a samu farin yadi, a ɗauki wannan ragon nan kai da kafan shi a taba wato limamin unguwa ko kuma limami ne na ko'ina. To wannan naman nan za a raba shi mutane adadi 99 da suka yi wato wannan saukan Alkur'anin, wato wannan sura Yasin da wato Suratul Mulk da wato wannan suna da Allah. To waɗannan mutanen nan za a raba a ba kowa, a raba wannan nama adadi 99 a ba ma kowa. Ko da wani ya saura ba laifi, amma adadin mutanen nan kowa ya kasance ya samu wato wannan naman nan insha Allahu. Eh, sannan kuma za a koma za a rubuta Yasin 99 wato da shi Suratul Mulk 99, a samu sassakin wato samiya. Eh, sai a samu sassakin samiya a haɗa shi da wato wannan turaren, a ɗan diga wato turaren jinnin nan kaɗan haka a ba wato mai neman mulkin nan ya ringa wanka da shi. In ma ba yi wannan ba, ba laifi. Idan ma ba samu rubuta wannan ba, in an yi wato karance karancen, to insha Allah ba laifi. Biznillahi ba a kwana 10, ba a kwana 10 insha Allahu sai an samu abin da ake muradi. Biznillahi insha Allahu. Eh, wannan musirri mujarrabi ne kuma haka yake insha Allahu. Eh, samun afuya sakamakon wato yanayi na tafiye-tafiye ne yasa ba mu kwanakin ga ba mu samu muna ɗora manyan surruka a wannan lokaci insha Allahu. Eh, amma insha Allahu da dama mun zauna za ku dinga jin mu kullum insha Allahu. Eh, a dinga kasancewa da mu. Eh, ni dan ƙaramin almajirin ku Malam Muhammad Nasir. Ga mai neman karin bayani yana tuntuɓar mu a WhatsApp insha Allah. Kuma sakamakon group group da muka kasance muna nan, wato majmu'a suna da yawa insha Allah wanda muke magana kan shi. Sannan kuma mun kan majmu'a wanda muka wato create ɗin muna ba da wasu sirrika da sauran karatu ta hisabi. To shine yasa su da dama ba mu samun zuwa muna magana a nan. Eh, amma mafi yawanci abin da ya samu magana shine ƙananan tafiye-tafiyen mu insha Allah. Eh, amma a dai yi haƙuri kaɗan insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne kuma haka yake. Eh, a dan jarraba shi sosai insha Allah, yana aiki sosai. Eh, muna amfani da shi insha Allah kuma muna ganin dacewa insha Allah. Eh, ga neman karin bayani a tuntuɓa mu akan lambar waya. Assalamu alaikum.